بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة وعدا للكافرين. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana bayan yayi magana akan uluhiyar shi da kaɗaitar shi da uluhiyya ɗin, sai ya kawo hujjoji akan haka, wanda ta dalilin haka muka tsaya muka ɗan yi magana kaɗan jiya da wani yanki na karatun shekaran jiya akan mulhidai ko. A bayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sai ya kawo wannan ayoyin wanda su kuma suna nuna gaskiyar Annabi Muhammadu. Wato daman zari'ar duk mutumin da ya ƙaryata Allah yana so ya ƙaryata manzancin annabawa ne, kamar yadda mutumin da ya ƙaryata manzancin annabawa shi ma yana so ya ƙaryata Allah ne. Abun haka yake tafiya. Lamarin Allah da lamarin annabawa ba zai yi a yi imani da Allah kawai a ƙaryata annabawa ba kuma a ce imanin yayi, ba kuma zai yiwu a gaskata annabawa ba kuma a ƙaryata samuwar Allah ce imanin yayi. Dole sai an haɗa duk guda biyun. Kuma wani abu ne da baya yankuwa, baya yankuwa. Abinda zai baka mamaki, ko arkanul Islam ka kalla, in ka dibi adafin da ke akwai sai ka ɗauka guda shidda ne, amma kuma sai aka ce biyar ne, kuma dole muka yadda. Amma da muka tambaya ya aka yi suka zama biyar, sai aka haɗe mana wasu biyu aka ce su ne ɗaya. Wato a shahadatu Allah ilaha illallah da aka faɗin nan, in aka ce wa annan Muhammadin Rasulullah, kaga an yi adafi ya zama biyu. Wa iqamus sala uku, wa ita'uz zaka huɗu, wa sawmu Ramadan biyar, wa hajjul baiti shida. Amma sai aka ce mana biyar ne, sai muka ce to ya aka yi? Mu dai da muka kilga da an faɗi wa sai mu ce to an samu ƙari. In aka ce wa an samu ƙari, sai aka ce mana a'a, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah biyu ne a zahiri, amma ɗaya ne. Saboda me? Saboda gaya maka tsakanin Allah da Annabi Muhammadu ba a shiga, ba a rabawa. Wannan ya sanya imani da su annabawa, imani da Allah dole sai an haɗa. Ba zai yi a imani da annabawa a ƙaryata samuwar Allah ba, ko a ƙaryata samuwar Allah a imani da annabawa, wannan kam duk ba zai yi ba. To shi ya sanya lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi hujja akan wahadaniyar shi, sai kuma ya zo ya faɗi gaskiyar dalili a na gaskiyar annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkan su wannan kamar yadda muka faɗa, Allah yana yin magana ne ga mutumin da ba shi da wani dalili sai na hankali. To shi ma a dalilin naka na hankali bar a yi hujjar da zaka gamsu. To shine dalilin da ya sanya aje na faɗa ce lallai wajibin malamai ne idan za su yi magana da mulhidi ba buƙatar su ce sai sun kawo masa aya ko hadisi.
A'a, su tafi da shi akan madogarar shi na hujjar hankali, su ba shi wannan hujjar ta hankali, sai kuma su ji me zai faɗa. Ƙarshe sai a ce fa buhital lazi kafar. Ko kaga Annabi Ibrahim ma da yayi muhajati ko da munazara da kafirin zamanin shi, ai hujjar hankali ya kawo mar ko alam tara allazi haja Ibrahim fi rabbi anatahu Allahu mulka ko kaga ya gaya masa Allah ya Allah rabbi allazi yuhyi qala ana uhyi yumiit, sai kuma ya ce masa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Kaga wannan munazara ce da ƙwaƙwalwa kawai aka yi ta da hankali. Lokacin da ya kawo masa nassin rabbi allazi yuhyi wa yumiitu, duk da shi ma akwai rakiyar hankali a ciki, sai ya kawo wata dubara, sai ce to shikenan, okay, wannan irin fassaran ka kenan, to fa inna lati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi fa wuta alladhi kafar. So da haka kullum malamai a koyi munazara da waɗannan mutanen da dalilin da suka dogara da shi shine hankali. Duk abin da hankalinsu ya kore a suna kore shi. Jiya mun yi magana a gurguje, duk da kamar na faɗa wannan ba halka ba ce da aka sa don yin raddi ga wasu mulhidai ko ga wani mutum muayyani, kawai karatu ne ya kawo mu kan wurin, kuma aka yi daidai da waƙi'in da muke ciki. Da mu yana da buƙatuwa zuwa ga a shirya ma wasu lakcoci don wannan ɗin. So amma sai muka wadatu dai da abin da muka isko na karatu, wanda da mun shi alqur'ani ma faratna fil kitabi min shay'in, komai akwai shi a cikin alqur'ani. Aka bi a hankali, duk wani abu da ake gardama akan shi ko ake jayayya, in an tafi cikin qur'ani za a isko shi. So bayan na yi magana akan dalilai na samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala a dalilin da waɗancan suka dogara da shi na hankali, to kuma sai na yi wata magana saboda na ji suna yin maganan cewa wai Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya zo yana tilasta mutane akan addinin shi, yana yaƙar su, yana karkashewa, wai in ka ce ba za ka yi addini ba sai ya kashe ka. To wannan kamar yadda suke faɗin abin da suka ga dama cikin janabin Allah Tabaraka wa ta'ala kawai dan su yaudari masu ƙaramar ƙwaƙwalwa a tunaninsu, to haka ma kuma suke faɗa a shi ma dan su ruɗi mai ƙaramar ƙwaƙwalwa a tunaninsu. Amma a haƙiƙa ba haka ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam ba yaƙi yayi ba, ba kashe mutane dan ya tilasta su su yi addini ba, a'a. Hasali ƙa'idar da take tsaye a cikin addininmu shine, wato addininmu alƙur'ani ya biyo marahil, marhaloli daban-daban. Akwai marhala ta Makka, hukunce-hukuncen da suka zo a Makka daban. Akwai marhala ta Madina, hukunce-hukuncen da suka zo a Madina daban. So da haka sai mu leƙa a marhalar Makka an yi yaƙi ne, ko ku ayoyi sun zo da maganan a yi yaƙi dan a yi addini? To sai mu ce maka a'a, a marhalar Makka ba wai a yi yaƙi dan a yi addini ba, yaƙi dan a kare kai ma ba a yi ba, ba a yi ba. Shi ya sanya duk lokacin da ya kamata zaluncin nan da ake mana a dakata shaka, ya Rasulullahi, a ba mu dama mu yaƙi mu kare kanmu, ba dan maganan wai a tilasta mutane su addini ba, a'a, mu yaƙi dan mu kare kanmu. Sai Allah ya ce a gaya musu ba yanzu ba, ba yanzu ba, ba yanzu ba. Ƙa'idar da aka dogara da ita a Makka ƙa'idar qul ya ayyuhal kafirun ce. Me ta ce daga ƙarshe? Lakum dinukum waliyadin, ku je ku yi addinin ku in yi nawa, shikenan. Amma don Allah wannan karya kuma ya zama musiba da cutar da al'umma. Wanda ya ga zai yi addini na yayi, wanda ya ga ba zai yi ba ya je yayi sha'anin shi, ni dai ba zan yi naku ba, shikenan. La abudun ma ta'budun wala antum abidun ma a'bud. Wannan ita ce ka'idar da aka tafi da ita har aka yi hijira. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi kanshi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama babu izayar da ba a musu ba, babu cutarwar da ba a musu ba. Wanda ƙarshe aka yi mitin na ƙarshe, wanda ƙarshen wannan mitin ɗin da aka ƙare aka ɗauki ƙarar ɗayan uku. Sai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fita. Inda annabi mai son faɗa ne da mai son yaƙi, tun zaman shi a Makka zai yaƙi da mutane. Wani zai tambaya ai dan ba su da ƙarfi, za mu yi wannan maganar a gaba. Ƙarar ɗin da aka ɗauka guda uku, aka ce ɗayan ukun nan za a yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru liyuzbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ko sun zauna sun yi mitin, Aka yi karar ɗayan abu uku za a yi. Liyusbituka, ya Rasulullahi, wai sun gama yanke hukunci, ko dai a kama ka a ɗaure, a ɗaure, a hana ka fita, a hana kowa zuwa inda kake, ɗaurin rai da rai, ko kuma ma a kashe ka shikenan, ko kuma a fidda ka daga garin. Sai Allah ya ce to na zaɓan maka na ukun, kai da kanka kar ka bari sai sun yi, kai da kanka ka fitar. Sai maganar hijira ta zo ko a ba buƙatar sai na yalwata dogon a bayani akan zaman da yanda aka yi shi da komai, amma dai Qur'ani ya kawo mana summarizing, khulasar zaman kawai. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna yamkurullah. Shikenan annabi sai ya fita. Da ya fita ya koma Madina. Har yanzu ƙa'idar da aka zaunar da ita a Madina, kamar yadda za mu iske a wannan sura in karatu yayi tsawo, Allah ya tsawaita rayuwarmu, na san dai ba bana ba, dan bana lokacin ba zai kai ba. Ƙa'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso da ita a Makka na cewa lakum dinukum waliyuddin, da aka zo surorin Madina, wannan surar da muke cikinta sai ta sake jaddada wannan ka'idar, la ikraha fid din, babu tilasti cikin lamarin addini, babu tilasti. Malamai sun tafi akan cewa babu tilasti na a tilasta wanda ba musulmi ba dole sai ya zo musulunci, ba wannan tilastin. Amma maganar kare kai fa, a nan ma sahabbai sun yi ta yunkuri, sai abubuwa suka canza. To canzawar lamurra sai Allah ce uzina lillazina yuqataluna ko bi annahum zulmu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Waɗannan da aka zalunta tun Makka ake zaluntar su, shekara 13 da suka yi a Makka zaluntar su ake. Inda adalci ake yi, kun matsa min a gari na, ni ba bako ba ne, ba bako ba ne, amma duk da haka saboda wai ra'ayina ya saba da naku ko dole kuka tilasta ni, maimakon in biye ku mu yi faɗa. Har Annabi alaihi salatu wasalam ya bar Makka bai da abokin faɗa. To maimakon ya biya su su yi faɗa, bai biya su, ce garin namu ne da ni da ku, amma na bari dan in zauna lafiya in samu sukuni. Amma me ya faru? Abin da ya faru, lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira suka bi Annabi alaihi salatu wasalam, shi ma ya koma Makka, suka koma Makka, suka koma Madina gabaki ɗaya. Kafirai sai suka yi haɗaka da Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban kafirai. Sai suka tura masa takarda a rubuce: kun sauƙi mutanenmu, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, amma muna sanar da ku fa ku ba mu haɗin kai mu zo har nan mu yaƙe su. Wannan shine fa abin da yake a rubuce da yarjejeniya da target ɗin kafiran Makka. Za su biyo manza Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suna neman haɗin kan Yahudawa da munafikai su ba su goyon baya su zo Madina ɗin. Har wa yau abin da suke wa Annabi da sahabbai a Makka bai ishe su ba, duk da Annabi ya bar gari, za su biyo shi har Madina su sake murƙushe shi. Annabi sai ya samu wannan labarin, sai ya samu Abdullahi bin Ubay bin Salul, ce na ji abin da kuke shirin yi da ku da mutanen Makka, ina so in faɗa muku ba zai yiwu ba fa. Wannan abin idan an tashe shi wallahi ba zai yiwu ba, kuma za mu yi amfani da kowane irin ƙarfin mu akan ku. To bayan wannan akwai Sa'ad bin Mu'azin, ɗaya daga cikin manyan Lansaru, sai ya je umra a farko-farkon hijira, ya tafi Makka don yi umra. Da ya je sai ya sauka a hannun Umayyah bin Khalaf, abokin shi ne. Addinin da suka bambanta bai kuma hana abotarsu ta baya ta yi tasiri, saboda haka sai ya sauka kamar bako a gidan Umayyah bin Khalaf. Sai ce Umayyah bin Khalaf, ina so in lokacin da Ka'aba aka samu saukin mutanen nan a ba yawa, a zo a in aka samu saukin mutanen nan in je in yi umra. Sai ce to lokacin da ya kamata kai umra shine tsakiyar rana. Da tsakiyar rana ta yi, suka fito da Umayyah bin Khalaf da Sa'ad bin Mu'azin, suka zo zai yi dawafi, sai suka haɗu da Abu Jahal. Abu Jahal ya ce Umayyah bin Khalaf, waye wannan? Sai ce baƙona ne, amini na ne, daga Madina yake, gashi gashi gashi, zai yi umara. Abu Jahal ya ce wallahi ba dan da albarkacinka ba, baƙonka ne, in na masa duk abin da na masa kai ba za ka ji daɗi ba. Sai ce ba zai koma Madina lafiya ba.
Sai mun musu kaza, ku ne kuka ɗauki mutanenmu kuka ɗaure musu gindi, kuka zaunar da su, kuka ba su kaza, kuka ba su kaza. Ashe dama hasadar abin da aka wa manzo Allah suke yi mutanen Makka, wai ya kamata yanda suka kishi duk duniya mata ita kishi. Wallahi ba dan da kai abokin bakon abokina ba, da ba za ka koma Madina lafiya. Kuma muna gaya muku sai mun zo har garin ku mun yaƙe ku. Sa'ad bin Mu'azin ya ce kai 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 kai, ya ce ai da kun yi kuskuren da ba za a taɓa maimaita irin shi ba. Yace ai da kun yi kuskuren da ba za a taɓa maimaita irin shi ba. Sai ce saboda mi, in ji Abu Jahil? Sai ce saboda ina so in faɗa ma, kai ka san hanyar neman abincinku zuwa Sham ta garinmu ne. Wallahi ranar duk da kuka ce za ku taɓa mutuncinmu da mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kun rasa hanyar da za ku zuwa Sham, za mu toshe muku hanya. To wannan abun ya karya zuciyar Abu Jahil, saboda ai sun san hanyar tattalin arzikinsu ce. Saboda haka in suka taɓa mutanen Madina, ashe markaz ɗin da Annabi ya samu a Madina zai taimaka masu cikin da'awa. So Sa'ad bin Mu'azin da ya dawo Madina, ya gaya Annabi alaihi salatu wasallam abin da ya faru. To bayan nan sai aka saukar da ayar da ta yi umarnin ayyaki. Malaman tafsiri dukkansu sun tafi akan cewa wannan ayar ta ayatul saifi ɗin nan, wato wacce zo su cikin suratul Hajj, wanda ita ake cewa ayatul saif, wannan ayar ta yi nuskha na ayoyin Alqur'ani sama da 70 waɗanda suke ta cewa Annabi da sahabbai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. To yanzu sai aka ce maganan ku yi haƙuri a yi ta zalunta ku ya ƙare, kuna iya ramawa. A nan ne sariya sariya ta yi ta faruwa, tun daga sariyar Saiful Bahar ɗin nan wanda aka ba da tutar ta hannun Sirna Hamza. Annabi sai ce a tafi a je a tarye hanyar kafirai, na ji labarin mutanen Makka sun baro Makka za su je kasuwanci Sham, ko sun baro Sham za su zo Makka da kayan dukiya, a je a tare. A nan ne wani daga cikin masu da'awar malanta a Najeriya da masu fikira irin tasu suka kalli irin wannan hadisan, sai suka ce duk hadisan ƙarya ne, don su samu su mata su zari'ar da za su soke hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wai in ka kalli wannan hadisai kamar Annabi ya tura a yi fashi ne. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Haka ya faɗa da kalmomin bakin shi, bai kalli hikimar abun ba, bai tsaya kila ko kuma yana da wani hadafi ne. Abin da ya faru, kalli waccan magana ta Abu Jahil na ɗaya kenan, na cewa za abin da ya faɗa masa Sa'ad bin Mu'az. Kalli yarjejeniyarsu da wasiƙa da suka turo Abdullah bin Ubay bin Salul. So da haka kalli amsar da shi Sa'ad bin Mu'az ya faɗa cewa za mu tarye muku hanyar zuwa neman abincinku. To wannan ita ce hanya ta farko. Wato dalili biyu ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa turawa ana tare hanyoyin. Amma mu kalli in an je tare hanyoyin wace natija aka yi, me ya faru, sai mu faɗa. Abu na farko, mutumin da a dokar yaƙi, mutumin da yake tunanin zai yaƙe ka amma yana shiri, ka yi wub ka nuna cewa kai a shirye ma kake, in ma da wani farmaki da zaka kai ka kai. Wannan zai sanya wancan mai tunanin yaƙar ka in ya ɗauka kai ka tsorata ko kuma akwai yiwuwar zai samu nasara a gurinka, da ka fara da kai masa farmaki ka karya gwiwa shi, sannan ka canza mai tunani. Inda yana ɗauka abun nan mai sauƙi ne, to yanzu fa zai san ba mai sauƙi ba ne. A wanan da nake tunanin in naje zama ɗaya zan mai, wai maimakon in ya ji labarin za mu yaƙi ya tsorace ya nemi sulhu da ni, shine ma zai fara kawo mun mani tun kafin in kai mar kai. Wannan wanan ya kamata a yi tunani akan shi. So da haka wannan dalili na farko na yaƙi, hikima ta yaƙi kenan. Wannan hikimar ita ce Annabi alaihi salatu wasallam ya fara yi. A suna da shirin za su kama mana ko, to bari mu mu nuna musu mu fa a shirye muke ma, tunda mun samu izini daga Alƙur'ani. Dama rashin izini ya dakatar, ba rashin shiri ba ne ba. Abu na biyu, hanyar wannan tasu ta tattalin arziki, a nuna musu duk inda suke bi suna zuwa neman abincin nan fa an sani. Saboda haka in fa aka ƙyale su, ƙyale su kawai aka yi, kuma ana da damar da za a iya zuwa ƙwace. Wannan shine hikimar wannan sariyar. Amma wancan da yake cewa yan fashi yan fashi, abin tambaya, da aka tura Sayyidina Hamza Siful Bahar, shin ya haɗu da ayarin kafiran da kayan abincinsu ko bai haɗu da su ba? Amsa, ya haɗu da su, amma ya kwata? Ba su kwaci ko ɗan ciɓe ba, ko mudu ɗaya ba su kwata ba. An fahimci wannan? Sannan duk wata sariya da aka tura kafin Badar, Babu sariya ɗaya da aka anshi kaya, babu. Babu. Akan yi wani abu ko dai a je a haɗu da su, amma sai a yi sulhu shikenan a bar su su wuce da kayansu. Kaga ba kayansu ne damuwar ba, kawai dai a nuna musu kifi na ganin ka mai jar koma, shine kawai abin da Annabi alaihi salatu wasallam yi. Sariya ɗaya ce wadda aka amshi kaya, aka kashe wani, aka kama wasu. Ita ce sariyar da Abdullahi bin Jahashin ya jagoranta zuwa Ta'if, wani yanki na Ta'if, shine a Sariyatu Nakhla. Sariyatu Nakhla ɗin nan tabbas Abdullahi bin Jahashin yayi yaki, dan ya kashe ɗaya daga cikin jagoran ayarin, ya kama mutum biyu, ya kuma kwato kayansu ya taho. Da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban saka ba, ni ban saka ka kashe kowa ba, ba mu yi haka da kai ba, kawai dai na ce ka je ka razana ayarin abincinsu a wajen Ɗa'if. Me hikima? Idan mutanen Makka suna kallon Annabi alaihi salatu wasalam yana iya yin tafiya ne zuwa Waddan, zuwa Sifil Bahar, wani guri kusa da Madina, zai iya kai farmaki, to bari ya nuna musu zai iya yin tafiyar sama da kilomita 300 ya kai farmaki. Don lokacin da ya tura Abdullahi bin Jahashin ya bashi takardar a rubuce, bai ce mai ga inda zaka ba, sai ce riƙe wannan takardar tawa ka nufi guri kaza, kar ka daga takarda ta sai ka yi tafiya kwana biyu. Ashe tsakanin shi da inda zai jan ya fi kwana biyu, sai da ya tafiya kwana biyu sannan ya ma buɗe takardar, sai ya ga abin da manzo Allah ya ce ka tafi Nakhla, wadi Nakhla, ka tsare, na ji labarin akwai ayarin Qurayshawa zai biyo ta wurin, ka tsare ka ba su, ka yi musu barazana. Da ya buɗe takarda sai ce to wanda zai je tare da ni ya zo mu je tare, wanda ya ga ba zai je ba ni zan tafi, umarnin manzo Allah ga abin da ya sanya mu. Suka ce duk za su je. To a nan to da ya dawo manzo Allah ce ban saka ba. Da ƙarshe wannan a dukiyar Annabi ya aje ta ce ba za su ci ba tukuna. Na farko dai an yi wannan yaƙin a dare na ƙarshe na Rajab, so da haka kafirai ma suna cewa to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara keta alhurmar wata mai alhurma wanda ba a yaƙi a ciki, kaza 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 da dai sauran maganganu. Ƙarshe sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce eh lallai akwai wata mai alhurma na da alhurma kawai, amma ai kafirci da abin da kafirai suke ai har yafi wannan abin da kuka yi yau da ya Rasulullahi ko wa yasalunaka an shahril harami qitalun fi ko qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi ikhraj ali minhu wa saddun an sabilillahi wa kufrun bi ikhraj alihi minhu wa saddun an sabilillahi wa kufrun bi masjidil haram wa ikhraj alihi minhu akbaru inda Allah fitnatu akbaru min al-qatl. To daga nan Allah ce lalle haka ne alhurman wata mai roma, amma fa kadiba abin da kafirin nan suka yi ba tun yau ba. Wa ikhraj ahli wa ikhraj wa saraka kul kitab fi kabir saddun sai ce wa saddun an sabilillahi wal masjidil harami wa kufrun bi wa saddun an sabilillahi wa kufrun bi qul kitab fi kabir wa saddun an sabilillahi wal masjidil harami wa kufrun bi ikhraj ahli minhu akbar inda Allah saddun an sabilillahi wa saddun an masjidil harami wa kufrun billahi tabaraka wa ta'ala wa ikhraj ahli masjidil harami min al-masjidil harami. Yace waɗannan abubuwan duk kafirai sun yi shi ko duk kowane ɗaya akbaru min al-qatl, ya mafi wannan yaƙin da kuka a cikin wata mai alhurma. Uwa uba kuma wal fitnatu akbaru min al-qatl, ashaddu min al-qatl. Kafirci wato shine fitina din kafirci ai ya mafi duk wannan maganan da ake yi. So da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya anshi dukiyar, amma sai da ya na farko waɗannan kamammun yaƙin guda biyu ya sake su, wanda aka kashe wa kafirai sai da ya ba da diya. Mu kalli wannan abin da kyau. Yanzu mutumin da mutanen shi za su yi kisa bisa ma a ijtihadin su, amma sai da ya biya diya. Waɗannan da aka kamo a matsayin bayan yaƙi ya sake su sallallahu alaihi wasallama, kuma sai a ce yana neman faɗa da mutane? A'a. Shi yasa maganar Shehu radiyallahu anhu ya ce li anna nabiyyal Mustafa dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Annabi sallallahu alaihi bai yaki kowa ba, wallahi wallahi annabi bai yaki ba. Daga nan sai aka samu ba a taba ansar kaya ba sai da ta kai a wannan akwai wani daga cikin mutanen Makka, ko da yake daga baya ya zo ya musulunta, shine a Kurzu bin Jabir al-Fihri. Ya zo ya taho da wata rindina ta mutanen shi Qurayshawa, suka lallabo bayan garin Madina, suka kore dabbobin mutanen Madina gabaki ɗaya suka gudu. Manzo Allah da makiya sai kuma suka faɗa mar, sai ya taho ya biyo bayan su, Ba su iso ba har sai da a wato dai ba su kawo ga inda suke ba, mutanen suka gudu. Shine ya taho har ya zo inda ake cewa Waddan, wanda yaƙin dai da ake cewa Gazwatu Badr al-Sughra ko kuma al'ula, yaƙin Badar na farko, sai suka zo wajen Badar, sannan annabi ya koma. To wannan ƙwace dabbobin nasu da suka yi suka tafi, ce okay, mu da muke ta bin musu barazana ba mu taɓa dukiyarsu ba, amma su za su zo har gida su kwashe dukiyarmu, to za mu tarye su a Badar. Dan na ji ayarin Abu Sufyan ya baro Sham, za mu tarye su mu ƙwace abin da gare su, tunda dukiyarmu da suka ƙwace a Makka bata ishe su ba, gidajenmu da suka ƙwace a Makka bai ishe su, dan duk wanda ya yi hijira ya koma Madina ya bar wani abu a Makka, an ƙwace, an danne, an cinye, ba baka isa ka je ka ɗauko tsinke daga cikin dukiyarka ba. Sai ce amma duk da haka muka riƙa tare dukiyoyinsu a hanya, sai dai mu yi barazana mu ƙyale su su wuce, ba mu taɓa musu dukiya ba, ma za su sake biyo mu har garinmu na Madina. Dan abin da muke da shi da abin da a masu masaukin mu suke da shi a ƙwace, wallahi za mu tariye su a Badar mu ƙwace abin da gare su. Wannan shine ya haifar da yaƙin Badar. So idan muka kalli wannan a gurguje, za ka fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaki ba. A'a, ko kaɗan. In ka kalli duk kissoshin nan mufassalan duka, na yi abun nema a gurguje saboda ina yi ina kalla lokaci, kuma lokacin ma ya ja. So da haka annabi alaihi salatu wasallam bai yaki ba. To abin da yasa ne wannan dogo shimfiɗar, wani sai ce to ya za ka yi da umirtu an uqatilan nasa? Daman ita ce maganar da na kwana akan ta jiya. Umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni. A nan ya kamata dukkanmu mu dawo da ɗan guzurin da muke da shi a cikin larabci ko kaka yake, dan zai taimaka mana mu fahimci wannan zancen na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace an umarce ni in yaƙi mutane. Shin cewa yayi umirtu an aqtulan nasa ko an uqatilan nasa? Idan umirtu an aqtulan nasa ne, to shikenan sai mu ce eh, mun sallama, lalle annabi ya zo ne kawai dan ya karkashe mutane. Ba haka ya ce ba. An uqatilan nasa, menene matsayin fi'ili idan ya zo a wazanin fa'ala yufa'ilu? Wannan duk fi'ilin da ya zo a wazanin fa'ala yufa'ilu yana nuna musharaka. Ba ni ba ne kawai zan yi, ni da abokin yi na ne, aiki ne na mutum biyu. So da haka umirtu an uqatila fi'ili mudari'i ne na wazanin fa'ala yufa'ilu, ko? So da haka umirtu an uqatila, an umarce ni da mu yaƙi juna da wannan masu yaƙin nawa. A fahimci wannan aiki ne na musharaka, fi'ili ne na musharaka. An umarce ni mu yaƙi juna. A da ni kaɗai suke yaƙa, da ni kaɗai suke yaƙa. Wa zai mukuru bikan lazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Kaga nan yaƙar annabi kawai suke yi, amma yanzu sai ce an ban dama ni ma in sun yaƙe ni in yaƙe su, ni da su a yi ta yin yaƙi har sai an zo kan wannan kalmar. In mutum ya faɗi wannan kalmar shikenan. So da haka mu kalli wannan da kyau. Annabi ba ce ai an umarce ni in karkashe su ba, a'a, an umarce ni in yarda mu yaƙi da su, wanda a da a baya ban samu wannan damar ba. So da haka wannan hadisin ya biyo bayan ayar da ta yi umarni da jihadi, uzinan lazina yuqataluna, ka gani, yuqataluna bi annahum zulimu. So da haka wannan shine abin da hadisin nan zai fa'idantar. Masu ɗaukar shi suna cewa kawai annabi ya zo don ya karkashe mutane, gashi ma ya faɗa da bakin shi ɗayan biyu, ko sun jahilci a larabci ko kuma a'a don wata hadafinsu da suke da shi wanda zuwa kawai. So da haka mulhidai da makiya musulunci da suke cewa an kafa addinin annabi Muhammadu ne akan yaƙi, wallahi ba su yi adalci ba. Kuma wannan tunanin ya fara zuwa a cikin zukatan wasu daga cikin musulmi, ya lalasaf, har wani daga cikin malamai yana zuwa shi kuma ba zai iya faɗin abin da suke faɗan ba, amma kuma yana da ra'ayi irin nasu. Saboda haka sai biyo wata hanya, ai wannan duk hadisan nan na ƙarya ne, ai wannan ai kamar annabi ya tura fashi da makami. Malam, ina karatun ne, ina binciken ne? Wannan abu gashi a fili, audahu min shamsi, ƙarara gashi annabi alaihi salatu wasalam ga abin duk inda ya tura za a yi barazana, amma ba za a anshi kayan kowa ba.
Banda wancan na kuskure da aka yi a Nakhla, Sariyatu Nakhla ko kuma shi ma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau mataki akai. Sannan Annabi sallallahu alaihi da kanshi ya fita wasu ya koka din irin wannan kafin Badar ɗin, amma bai anshi kayan kowa ba, zai je kawai ya tare su. Wani lokaci akwai tafiyan da yayi, ya je kamar ya je yau ya iske su wuce jiya. Akwai tafiyan da yayi ya iske su amma aka yi sulhu a tsakani. Shi ma wancan na Sayyidina Hamza na Sifil Bahar ya iske su aka yi sulhu a tsakani. Ashe ba dukiyarsu ake so ba, salo ne na a nuna musu muna da ƙarfi. So da haka da aka zo Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo Badar da niyyar kawai zai tari a ayar Abu Sufyan su ƙwace abin da gare su, tunda wancan Kurzubi na Jabirin Alfihiri shi ma ya zo ya kore dukiyar mutanen Madina ya tafi. So da haka yanzu in an kai an amshi dukiyarsu babu laifin komai, in dai har an amsa babu laifin komai. Su wannan shine. Sai kuma Abu Sufyan da ke yana da wayo ƙwarai, kuma daman tun da suka ga tsarin haka yake suka ce to a zama ala hazar, lalle hanyoyin zuwa Sham suna da haɗarin da yawa sosai, saboda musulmi yanzu sun farga abin nan da ake musu na cin kashi suna haƙura, sun nuna ba za su haƙura ba. Saboda haka dole sai an ɗauki a matakan kariya. So da haka ya zamana duk in ya taho ya tunkaro Madina yakan baro ayari a ƙarshen baya, sai ya yi wata shiga ya nakkara kanshi ya bi sa ya jiyo labari ya ake so. Ya taho kafin ya iso Badar ya yo gaba yadda ya saba, ya ko samu labarin lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan hanya zai tare su. Shine ya ɗauki hayar wani kafiri ana ce masa Bambam, ya ce maza ya je gaya wa mutanen Makka cewa ga halin da ake ciki. Shi kuma sai ya canza hanya daga Badar, saboda masanin hanyoyi ne, sai ya sake barin Badar a hannun shi na hagu, sai ya sake karkatawa ɓangaren yamma yayi wani zagaye. To wannan abin da ya faru da aka je aka faɗa mutanen Makka suka yo gayya, lokacin da Abu Sufyan ya kuɓuta, ya ga dukiyar ta kuɓuta, sun zagaye wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya sake tura ce a gaya mutanen Makka ba ma sai sun zo yaki ba, ba sai sun zo ceton dukiyarsu ba, sun samu sun zagaye dukiya ta kuɓuta, saboda haka su koma. Abu Jahl ya ce billahi lazi ba za su koma ba, da mun annabin nan fa sun kagauta da shi kaza kaza. Wannan shine ya haifar da yaƙin Badar mufassalan akan wato in ka bi shi zaka same shi mufassalan, amma dai wannan shine abin da ya haifar da yaƙin Badar. Shi yasa sahabbai ma ba su fito da shirin yaki ba, kawai sun fito ne za a zo a tare ayari na mutanen Makka kawai a ƙwace dukiya madadin abin da Kurzu bin Jabirin Alfihiri ya zo ya ƙwace, ya sace, ko in ce ya ƙwace wa mutanen Madina, za a ƙwace a madadinta ne a koma. So wannan shine dalili a taƙaice dai wannan kenan. So masu rawaje fikira ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaki mutane, wallahi bai yaki ba. Gaskiyar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa li annan nabiyyal Mustafa dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Wallahi Annabi alaihi salatu wasallam yayi duk abin da yayi sadda udwanan ne wa radda dalala, amma ba yaki ba ne kawai haka nan ibtida'an ya ga dama yana yakar mutane. Wasu za su ce kamar yadda na faɗa da farko, na ce wasu za su ce abin da yasa bai yi wannan ba a Makka saboda ai a Makka ba ya da ƙarfi, amma a Madina kaza kaza. A'a, ba gaskiya ba ne. Lokacin da Annabi ya fito Badar, ka kalli yadda kissar Badar take, mutum 300 da ɗan ɗoriya, ko da 13 ko da 14 ko da 15, yadda dai maganganu suke yawo ko. Annabi alaihi salatu wassalam a tafiyar wannan raƙumin da aka daga tahowa ana hawa da shi a Madina, shiftin aka riƙa yi, dan raƙumin da suke da shi guda 70, mutum 300 da wani abu, amma doki kwara biyu ne, daga dokin Zubairu bin Al-Awwam sai dokin Miqdad bin Al-Aswad Al-Kindi, su biyu kaɗai suke doki a rundunar yaƙi. Yaƙi za a yi, amma to yanzu da Allah aka ce za a yi yaƙi da mai doki, wancan yana kan doki da makami a hannun shi, kai kuma kana ƙasa ba makami, dan duk takobin da aka yi yaƙi da ita Badar bata wuce guda 8 ba. Amma wannan da a ce rauni, rishin ƙarfi ne ya sanya a Makka aka ƙyale kafirai suka abin da suka yi. Yau ma da Annabi ya ji cewa kafiran nan za su taho su zo, a ba zai yadda ya bari ba, ba zai yadda su haɗu ba, saboda ya san ba da shiri. Amma sai ce mu haɗu, tunda muna da izini yanzu kawai mu haɗu. Ashe yanzu za a gane mutum 300 marar makamai, marar na'urorin yaƙi, kamar a ce tankokin yaƙi, tunda a wancan lokacin dawakai su ne kamar tankokin yaƙi. Marar makamai, marar tankokin yaƙi, su 300 kuma ba yawa, Suka yarda za su tari mutum 1000 masu shiri da makaman yaƙi da komai, suka yarda. To wallahi a baya waɗannan mutanen daman da suka yi shiru aka musu abin da aka musu, ba da rashin shiri ba ne, ba da rashin ƙarfi ba ne. Yau ma ba ƙarfin ne da su ba, ƙarfin su na Allah ne kadai. Kuma wannan ƙarfin na Allah tun wancan zamanin akwai shi, tun suna Makka akwai shi, har suka zo Madina. Saboda haka duk wanda yake tunanin cewa Annabi alaihi salatu wasalam bai yaƙi a Makka ba saboda a Makka ba ya da ƙarfi, amma yanzu Madina ya samu ya yi ƙarfi, ya jahilci tarihin musulunci kwata-kwata. Saboda haka yana da buƙatuwa ya koma ya karanta tarihin musulunci, kuma karatu na nutsuwa, ba kuma ya kalle shi da ido na yarda ba da ido na ƙiyayya ba, dan idon ƙiyayya zai iya fiddo komai. Ko fa ainur rida an kulli su'in kalilatun, walakin na aina sukhdi tubdil masawiya. To idan aina sukhdi ne zaka kalli abin da shi, zaka yi ta samun masawi din da kake so ka samu, so da zaka yi ta'awwal abubuwa a bisa san zuciyanka dan yayi daidai. Amma Annabi alaihi salatu wasallam bai yaki kowa ba, suna kuma rawaje cewa yana bautar da mutane kaza kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka kalli addinin shi, ya zo ne dan ya yantar da bayi. Ai babu addinin da yake zowa ya kwadaitar da masu bayi da su yantar da bayansu in ba addinin Annabi Muhammadu ba, shi kadai ne. Lokacin da ya zo duniya ta cika da tsarin bauta, amma Annabi dan ya nuna maka cewa a bai zo don ya bautar da mutane, hasali ya zo wannan al'adar ta bautar da mutane ya yanke ta. Na farko sai ya fara tahdidin fuskokin ma da ya kamata a samu bawa. Ba kowace fuska ba ne mutum ki zama bawa. Ɗaya kenan. So da sai ya rage musu yawa hanyoyin da ake bi bayan su taru, Annabi sai ya tattoshe, sai ya bar yan kaɗan. Kaji na ɗaya. Na biyu, sai zamana a cikin yan kaɗan ɗin da suka yi saura, sai ce idan mutum ya yi zihari da matashi ya ‘yanta bawa, ashe Annabi yana so a daina bautan nan. Idan mutum ya yi karya azumi da gangan ya ‘yanta bawa. Idan mutum ya yi rantsuwa ta ƙarya ko ya yi hirsi ya ‘yanta bawa. Idan mutum a magana aiki, abubuwa da yawa na musulunci wanda Annabi ya yi ta aji tarko da kayi kaza ‘yanta bawa, ashe yana so wannan bauta a daina ne. Wannan kenan. Sannan ce idan kana da mace a matsayin baiwa, duk lokacin da ka kusance ta ta samu ciki, ta wuce maganan bauta, kuma ta zama ummul walidi, ɗanta ba bawa ba ne, kuma ita ma yanzu ta wuce bauta, ba zai yi wata haifa ma ɗa kuma ka tafi ka je daga baya ka saida ta. Kuma malaman musulunci suka ce ko bari ta yi a gidanka ta zama ummul walid, ta tashi daga bauta. Kaga nan ma an toshe hanyar bauta. Duk banda wannan hanyoyin kuma sai ta kwadaitarwa, wanda ya yanta bawa Allah zai yanta shi daga azabar wutar jahannama, wanda ya yanta bawa yana da lada kaza. Ashe Annabi ya zo ne ya hana bautar da mutane, ba ya zo ya bautar da mutane ba ne. Al'adar ce ya iske ta yi wani irin fantsamuwa a cikin Larabawa, amma daƙile harkar bauta yayi, ba ƙara yaɗa ta yi ba. So da haka duk wani wanda zai zo ce wai ya zo yana yaƙi da bautar da mutane, kar ya ɗauka yana yaƙi da musulunci ne. Musulunci baya bautar da kowa, hasali ya zo ya taya musulunci yaƙar bautar da mutane. So da haka in muka kalli dai waɗannan abubuwa da yawa, ya kamata mutane su riƙa kallon abin da yanda ya kamata su kalle shi, ba da abubuwan da suke kallon shi yanzu ba. Lokaci ya ja ƙwarai da gaske, ban so abin ya kai wannan adadi ba. Alhamdulillah, za mu takaita a nan. Insha Allah zuwa gobe za mu ci gaba da karatu. Jiya da yau duk an ja ayoyi dai ba mu fassara ko ɗaya ba, so amma dai munasaba ce ta kawo waɗannan mulhidai. Kamar yadda na faɗa, shawarwarin da na ba malamai a baya, lallai su kula dan Allah masu ƙoƙari. Ni ba malami ba ne, na ɗan yi karambani dai na taɓa wannan ɓangaren. Musamman ina yin uzuri ga ɗaya daga cikin fursan hazal maidan, Maulana Sheikh Sale Kaura, wanda yana ƙoƙari ƙwarai da gaske a cikin muwajahar wannan mulhidai da yin lakcoci akan wannan mulhidai, kuma da usulubi na ilimi wanda zai gamsar. Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya yawaita mana ire-irensu a cikin wannan jihadi da suke yi. Su kuma wannan mulhidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye su, kuma Allah ya karye hadafin su, karya ba su nasara a cikin abin da suke nufi. Bijahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.